أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wani gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 29 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 7 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2018, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 157 cikin tafsirin wannan sura. A gabanin mu shiga tafsirin aya ta 123 inda muka kwana, a 200 kai da 23 da 13, akwai ɗan uwa Alhaji Musa Gwamma, wanda satin da ya gabata da shi muka yi tafsiri a nan. Allah ya masa rasuwa, so mu yi masa addu'a Allah ya gafarta masa. Bayan shi kuma a yau akwai Alhaji Hassan Garba Fage, wanda ɗaya daga cikin 'yan uwa ne masu suka daɗe ana gwagwarmaya da su tun muna yara, muka taso muka san su cikin harkar sunna da dukkan wasu kai kawo da ake yi cikin sha'anin sunna da su ake yi. Shi ma yau Allah ya masa rasuwa. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta musu, ya yafe musu kurakuransu, Ubangiji ya sa musu ayyukansu na ƙwarai a cikin mizanin ayyukansu ranar gobe kiyama. Allah ya sa aljanna ce makomarsu, abinda suka bari a baya kuma Allah ya alkinta musu su, ya kula musu su, kuma Allah ya cika mana da imani. Akwai taimakon Sautul Haq wanda aka saba bayarwa, insha Allah wannan sati da kuma sati mai zuwa insha Allah za a karɓi wannan taimako, da fatan in uwa za a ci gaba da taimakawa. Allah subhanahu wataala ya bada lada. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah subhanahu wata'ala ce kana nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ɗaya ce. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin, sai Allah ya aiko da annabawa suna masu albishir suna kuma masu gargaɗi. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq, ya kuma saukar da littafi tare da su da gaskiya. Li yahkuma bainan nasi fi makhtalafu fi, dan yayi hukunci tsakanin mutane cikin abin da suka sassaba a kansa. Wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, ba wasu ne suka yi saɓani a cikin sa ba sai waɗanda aka ba wa shi bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu. Baghyan bainahum, dan zalunci tsakaninsu. Fahada Allahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqq bi'iznihi, sai Allah ya shiryar da waɗanda suka yi imani game da abin da suka yi saɓani da a kansa na gaskiya da izininsa. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarkinsa madaidaici. A tafsirin da ya gabata ko kuma satin da ya gabata mun yi bayani akan abin da wannan aya take magana a kansa, shine cewa mutane suna kan asali guda ɗaya, suna kan fitra guda ɗaya, halittarsu ta asali da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu, wato suna bisa tafarki na tauhidi da kaɗaita Allah da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. Ba su saba, wato ba su saba ba sai bayan wasu abubuwa sun shigo cikin rayuwarsu wanda suka haddasa musu canji a cikin asalin halittar da Allah ya musu, wanda ta sa suka sassaɓa har suka kai ga kaucewa fitira ta tauhidi, asalin halittar da Allah subhanahu wataala ya yi su akan ta na kaɗaita shi. To daga nan ne Allah ya fara aiko annabawa waɗanda suka riƙa zuwa ɗaya bayan ɗaya domin su yi wa mutane gyara akan abin da suka yi saɓani a kansa. Saboda haka al'aslu, asali cikin halitta, wani cikin tarihin ɗan adam shine kaɗaita Allah subhanahu wataala, tauhidi. Wannan shine asali wanda Ubangiji subhanahu wataala ya dasa a cikin zukatan mutane. Tun farko Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam, ya ɗora shi akan wannan fitira ta tauhidi. Haka nan 'ya'yansa ma da suka zo sun tafi akan wannan har zuwa wani lokaci da ɗan adam ya riƙa samun canji har aka kai ga an kauce ma wannan turba da Allah subhanahu wataala ya ɗora Annabi Adam da zurriyarsa a kai. A satin da ya wuce mun yi ishara zuwa ga wasu abubuwa waɗanda su sukan kawo ko su sukan haifar da canji a cikin asalin wato fitira ta ɗan adam, ko dai ya kasance a tare da halittarsa tun asalin halittarsa, wato ya zo da wata matsala ta hankali wanda wannan ya sa shi ya riƙa yin abubuwan da suka kauce wa fitira, wanda kuma wannan bai cika faruwa ba. To amma yakan iya ya faru a haifi mutum tun yana ciki ya samu matsala ta gurɓacewar hankali ya zo duniya, saboda haka sai ya riƙa yin wasu abubuwa waɗanda ba su ya dace su iya yi ba. To wannan akan samu wannan, wani yakan jawo mutum ya kauce wa fitira ta asali wadda Allah subhanahu wataala ya halicce shi a kanta, ko kuma bin son zuciya, bin abin da sha'awarsa take masa ciftarsa, ko kuma fushi, wato sha'awarsa ta sa yi wani abin da ba daidai ba, ko kuma a fushinsa ya sa yi wani abu ba daidai ba. Wannan ma yakan sa mutum ya karkace daga kan tafarkin da yake madaidaici, ko kuma tsananin son kai da kuma tsananin ƙiyayya, wato tsananin son kansa ya sa shi har ya karkace hanyar da ta kamata ya zama a kanta, ko kuma tsananin ƙin wani ya sa shi ya yi abubuwan da ba su ya dace ya yi ba. Wannan abubuwa yana taimakawa wajen kaucewa mutum daga kan asalin fitirarsa ta asali, ko kuma wasu ayyuka da zai yi marasa kyau saboda ya biya wa kansa wata buƙata da bata zama tilas ba, abin da malamai suke kira kamaliyat ko tahsiniyat, wato wani abu ne wanda bai zama larura ba, amma kuma yana sha'awar ya ga ya mallake shi, ya zama yana da shi. To bisa ɗabi'a tashi ta ɗan adam sai ya zama ya yi wasu ayyuka wanda ba su dace ba don ya cimma wannan buƙata tashi. To in yayi abin kuma sai ya ji daɗi, daga nan wannan daɗin da ya ji sai ya sa shi ya kuma yi, ya kuma yi, ya kuma yi, har abin ya zama al'ada. Domin abu ko ba shi da kyau, idan mutum ya fara yin sa sau ɗaya ya ji daɗinsa, to sai ka ga cewa ya kuma maimaitawa.
To in yana maimaitawa, wato yana ta maimaitawa, zai zama ya zama al'adarsa, kuma daga nan sai ya zama fitirarsa ta lalace. To duk waɗannan abubuwa ɗaya ne waɗanda a farkon halitta wato ba su da yawa, kusan ma wasu babu su, wasu kuma akwai su amma kusan ba su da yawa. A wancan lokaci da aka Allah ya halicci ɗan adam, hatta irin cututtukan da suke samun mutane a yanzu, a wancan lokacin duk babu su, saboda wasu abubuwan sun faru ne saboda canjin yanayi da wasu abubuwa da ɗan adam shi ya jawo wa kansa da kansa. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Saboda ka ɗan adam ya ɓata tudun ƙasa da yake rayuwa a kai, ya ɓata sararin samaniya, ya gurɓata shi, ya ɓata cikin ruwa. Har cikin ruwa ana zuwa a yi gwaje-gwajen miyagun makamai masu dafi waɗanda zai sa rayuwar cikin ruwa ɗin ma ta gurɓace. Duk wanda ɗan adam ne yake jawowa, wanda kuma hakan shi yake haifar da wasu cututtuka. Zaga ana haihuwar mutane ta wasu illoli, wasu a haife su ba cikakken hankali ko kuma ba cikakkiyar lafiya, ko kuma ka ga cewa halitta ta su ma bata kammala ba. To ɗan adam daga baya shi ya riƙa yin wasu abubuwa da hakan ta faru gare shi. A farko can irin waɗannan abubuwa suna da ƙaranci, saboda ɗabi'ar inda ɗan adam yake rayuwa wato lafiyayye ne, ba a gurɓata shi da komai ba. Amma yanzu ko babura kaɗai aka bamu da su sun isa su gurɓata mana yanayi, ballantana ga babur, ga mota, ga jirgin ƙasa, ga jirgin sama, ga waye. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suna da tasiri a cikin yanayi ko kuma inda ɗan adam yake rayuwa. Saboda haka sababi na farko da zai sa a samu gurɓacewar wato fitira ba da yawa a wancan lokaci. Sababi na biyu shine sha'awa ko fushi ya sa mutum ya kama wata hanyar da ba ita ce daidai ba. Shi ma wannan ba zai zama da yawa ba, saboda me? Saboda a wancan lokaci wato bukatun mutane ma ba su da yawa, sha'awa-sha'awan ba su yi yawa ba. Don haka ɗan abin da mutum ya samu yakan gamsu da shi ya rayu ba tare da ya ji yana buƙatar ƙari ba. Don haka kaga abin da zai ja shi har ya yi wasu ayyuka waɗanda ba su dace ba, ba su da yawa. Hakanan san kai ko ƙiyayya, san kai da ƙiyayya shi ma a wancan lokacin kusan usurar ɗan adam ba ta da faɗi, family ɗin ba su da faɗi, kusan duk 'yan uwan juna ne. Yawanci akan samu wato san kai yayi yawa ko ƙiyayya ta yawa yayin da ya kasance akwai bambanci na jinsi ko na ƙabila ko na ƙasa ko na asali. To amma waɗannan dukkansu sun fito daga tsatso ɗaya kuma babu wata tazara tsakaninsu. To wannan za ta sa a samun irin wannan zai zama ba shi da yawa. Ko da an samu wani abu ya faru kamar kashe abin nan ɗan ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Adam da ya kashe ɗan uwansa, wannan falta ce, wani abu ne tsautsayi wanda ba shi ne al'adar da ta gudana ba. Ba a saba sanin ma mutuwa ba kamar yadda muka faɗa sai a wannan lokacin. Jin buƙatar mutum sai ya samu wasu abubuwa na more rayuwa a wancan lokacin babu wani maganar more rayuwa. Abinda ɗan adam yake buƙata shine ya ci ya sha, ya samu matsuguni, ya samu abin da zai sutura. Ci gaba na zamani shi ya kawo wasu abubuwa suka zama buƙata. Wannan buƙatar nan ita ta sa mutum ya shiga, in ba mai tsoron Allah bai shiga wasu hanyoyin da har zai yi laifi. Da can misali dan mutum ba shi da mota ba zai damu ba, ko ba shi da babur ba zai damu ba. Amma zai tashi ba shi da keke, ba shi da babur, ba shi da mota, ba shi da babur, ba shi da keke, a ƙafa yake tafiya. To zai riƙa jin buƙatar cewa sai ya mallaki shi ma abin hawa. In yana da keke so yake samu babur, in yana da babur so yake samu mota, in yana da mota wace ƙira ce so yake riƙa ya canza zuwa ta sama. Saboda haka sai ya zama buƙatarsa ba ta ƙarewa, kuma kowace ji yake ta zama masa larura. Ba zai ɗauke ta a matsayin hajiyat ba, a'a zai kai ta matakin daruriyat. Ya riƙa ganin kamar rashin ta zai sa ma ko ya rasa ransa ko ya rasa lafiyarsa. Saboda haka sai ka ga in aka samu rashin imani ko ƙarancin sanin Allah a cikin zuciya, tsoron Allah a cikin zuciya, sai kai mutane zuwa ga saɓawa Allah. To a wancan lokacin duk babu waɗannan. To.
Saboda haka kaga saɓanin da zai kawo ko kuma laifuffukan da za su jawo har mutum ya sauka daga fitira ba su da yawa. To ɗan adam yana ƙara, ana ƙara yawa, ana ƙara hayayyafa, ana ƙara yawa, ana ƙara rassa. To sar ɗan adam aka koma aka zama ƙabilu, aka zama jinsi jinsi, aka zama al'ummomi. To kaga a nan idan da asali guda ɗaya ne, uwa da uba waɗanda dukkaninsu suna kan tafarki madaidaici, kamar Annabi Adam da matarsa Hauwa, dukkanin suna kan fitira mai kyau. Don haka abin da zai fito daga cikinsu shi ma zai taso da wannan, zai yi iktisabin wannan abin nan sifat al-khalqiyya wal khuluqiyya din, zai ɗauko kamanninsu, haka nan kuma zai ɗauko ɗabi'unsu. To da aka zo ɗan adam yana ya ƙara yawa, ana ƙara zama ƙabilu, to wanda siyar kuma shigar da hayayya abin nan auratayya a tsakani, wanda aka riƙa samun hayayyafa, sai zama na iya samun uba na ƙwarai, uwa ba ta ƙwarai ba, ko uwa ta ƙwarai, uba ba na ƙwarai ba. Saboda haka ɗa zai iya ɗauko wannan ko ya ɗauko wannan ko ya ɗan ɗebo a nan, ya ɗan ɗebo a nan, ka gan shi rabi mutumin kirki, rabi kuma ba na kirki ba. To har ma a iya zuwa a samu wani lokaci duka ma da uwan da uban duk ba akan fitira suke ba. To kaga irin lokacin da Annabi Nuhu yake cewa wala yalidu illa fajiran kafara. To an zo wani matakin da la yalidu illa fajiran kafara. So duk wanda za su haifa fajiri ne, kafiri. Saboda me? Saboda sun riga sun narke a cikin wannan kafircin. To waɗannan abubuwa su suka yi ta yaɗuwa, su suka yi ta faruwa har aka kai ga ɗan adam ya kaucewa tafarkin da yake madaidaici. Allah subhanahu wata'ala ya fara aiko annabawa waɗanda suka zo suna ta dawo da mutane kan hanya wacce ke madaidaiciya. Farkon manzo da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shine Annabi Nuhu alaihi salam. Shi yasa za ka ga gurare da yawa Allah subhanahu wata'ala zai maganar manzanni yakan fara da shi, kamar shara'a lakum min ad-dini ce ma wasa bihi Nuhan. Haka sai aka fara da alayhi salam saboda shine farkon manzanni da Allah subhanahu wataala ya aiko. Wannan shi ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisu shafa'a da yake cikin sahihaini, wanda mutane za su je suna neman ceto wurin annabawa domin a yi musu hisabi, su san kowa ya san makomarsa. To saboda haka za su je a wajen Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam ya ce da su, inni lastu hunakum, ba ni ne a nan ba, wato ba matsayina ne wannan ba na iya muku wannan ceto. Ya faɗi abin da ya yi na cin itaciya da Allah subhanahu wata'ala ya ce kai ya ci, wanda ya jawo Allah ya fito da shi daga aljanna. Saboda haka sai ce, itu nuhan awwala rasulin arsalahu Allahu ila nas. Ku je ga Nuhu, shine farkon manzon da Allah ya aika wa mutane. Kaga wannan nassi ne karara da yake nuna cewa manzo na farko shine Annabi Nuhu alaihi salam. To daga nan kuma sai Allah ya ci gaba da aiko da manzanni, wannan ya zo ya yi aikin da zai yi ya samar da al'umma, sai kuma bayan tafiyarsa al'umma ta kuma gurɓacewa, sai kuma Allah ya sake aiko da wani manzan. To shine Allah yake cewa fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Sai Allah ya aiko da annabawa suna masu albishir, suna masu gargaɗi. Annabiyina a nan ana nufin manzanni, duk da an amfanci annabi amma annabawa manzanni, saboda dukkan manzo annabi ne. Saboda haka aka ambaci annabi amma ana nufin manzo. Me ya nuna mana ana nufin manzo? Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq, ya saukar da littafi tare da gaskiya, wato littafi da gaskiya tare da su. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala tun a lokacin Annabi Nuhu alaihi salam, Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara saukar da littafai waɗanda suka ƙunshi shari'u, waɗanda suke bayanin abubuwan da ya dace ɗan adam ya yi da abubuwan da bai dace ɗan adam ya yi ba. Suna nuna wa ɗan adam hanyar da ta kamata ya bi, musamman ma abin da ya shafi aƙida, musamman abin da ya shafi kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, domin aƙida ita ce asali. Idan aƙida ta lalace to takan zama sanadiyar lalacewar ɗabi'u, halayya. Idan aƙida ta yi gyaru to yakan taimaka wannan wajen gyaruwar ɗabi'u. Saboda haka mutanen Annabi Nuhu alaihi salam da ya zo ya same su suna bauta wa gumaka.
Qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Waɗannan duk sunayen gumaka ne waɗanda mutanen Annabi Nuhu suka bauta musu, wanda daga baya suka zama Larabawa sun gaji bautar waɗannan gumaka. Kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda shi da mahaifinsa, yake cewa gumakan da suke wajen mutanen Annabi Nuhu su suka dawo a wajen Larabawa daga baya. Wud ya zama gunki ne wanda kabilar Kalb suke bauta masa a Daumatul Jandal. Suwa ya dawo a kabilar Huzail su suke bautawa. Yaguth kuma ya dawo ga kabilar Murad, sannan Banu Ghatfan ko Banu Gutaif a Jauf suna bauta masa. Sannan shi kuma Ya'uq ya dawo a hannun kabilar Hamdan, suka ci gaba da bautarsa. Shi kuma Nasr ga kabilar Himyar su suka ci gaba da bauta masa. Asalin waɗannan gumaka, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa, mutane ne na kirki, mutane ne na gari a cikin mutanen Annabi Nuhu, sun kasance salihan bayi. Yayin da suka mutu suka koma ga Allah, sai shaidan ya saɗaɗo, sai ya raɗa ma wasu daga cikin waɗannan mutane cewa bai kamata ku bari a manta da waɗannan bayan Allah ba, gashi yadda suka sadaukar da rayuwarsu, suka yi kaza, suka yi kaza, ya kamata ya zama na an yi abin da za a riƙa tunawa da su. Saboda haka yanzu guraren da kusan kuna zama, kuna taro, kuna hila, to ku yi butun butumin su ku a'aje a irin guraren. Ko ina ku yi butun butun waɗannan mutane gumakansu, ku sassaƙa sai ku ajiye. To haka wannan zai riƙa sa ku riƙa tuna su. Don haka sai suka yi butun butumin waɗannan mutane suka ajiye, suka sa musu sunayen da ake kiran waɗannan mutane da su. To daga lokacin sai tafiya ta yi tafiya, har 'ya'yansa suka zo suka ga waɗannan gumaka kuma ana ba su wani matsayi, sai suka zata cewa su ake bautawa. Wanda wannan shine asalin shirka. Asalin shirka aka ga cewa al-ghulu fi salihin, mutanen ƙwarai ne, amma an wuce iyaka da shari'a ta sanya na girmama su ko na ba su haƙƙinsu, wanda wannan wuce iyakar shi ya haifar da aka riƙa bautar su. Shi yasa har kullum musulunci da ya zo yake ta ƙoƙarin ya sanya katanga tsakanin musulmi da guluwi da wuce iyaka, don yana wuce iyaka to zai kai ga ɗaukan wani abu na Allah subhanahu wata'ala ya ba ma wani wanda ba Allah ba. To a lokacin da aka yi su, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya ce, a lokacin ba a bauta musu ba, amma da su waɗannan iyayen suka rasu suka koma ga Allah, aka ilimi ya zo aka manta da ilimi, ya zama na ba karatu babu shi, sau aka an manta ma da tarihin ya aka yi waɗannan gumaka har aka same su, shikenan ubidat, sai aka ci gaba da bautar waɗannan gumaka suka zama abin bauta. To daga nan ne Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi Nuh alayhi salam domin ya ci gaba da yi musu wa'azi ya su bar waɗannan gumaka da suke bautawa. Amma ya ta fafatawa, ya ta fama shekara 50,000, amma fama amana ma'ahu illa qalil, ‘yan kaɗan ne suka yi imani da shi. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ya aiko annabawa. Annabiyun jam'i ne na nabi. Nabi a luga suna cewa daga kalmar annaba'u ne aka same shi. Annaba'u kuma shine labari wanda yake da girman sha'ani, shi yake kira annaba, kamar da Allah ya ce amma yatasaalun anin naba'il azim, game da me suke tambaya, suna tambaya game da wani labari mai girma. Wasu suka ce an kira shi nabi li'annahu munabba min Allah subhanahu wata'ala, saboda Allah subhanahu wata'ala yana ba shi labarin abubuwan da suke ba su faru ba ko waɗanda suka faru, wato akwai wasu labarai da Ubangiji yake ba shi, shi yasa aka kira shi annabi. Saboda haka shi mukhbar ne kuma mukhbir ne anillah, mukhbar min Allah wa mukhbir anillah. Yana Allah yana ba shi labari, shi ma yana ba da labarin da ya ji daga Allah. To shi yasa ake ce masa annabi. Wasu suka ce daga nabawa ne aka samu kalmar annabi. Annabawa tana nufin al-irtifa, saboda haka annabi yana nufin ash-shay'ul murtafi, wato a wanda yake da matsayi babba, yake da matsayi maɗaukaki a cikin mutane. Wa rafa'nahu, kamar yana cewa rafa'nahu makanan aliyya, muka ɗaukaka shi wani matsayi wanda yake mai girma ko maɗaukaki.
Wannan shine inda aka samu kalmar annabi. Amma shi ar-rasul daga irsal ne. Irsal shine aike, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake gaya mana game da sarauniyar Saba cewa inni mursilatun ilaihim bi hadiyya fa nadhiratun bima yarji'u al-mursalun. Zan aika musu da kyauta in ga da mai yan aiken za su dawo. Kaga al-mursalun, mursila shine aikawa da kyauta, aike, sannan kuma al-mursalun su ne yan aike. Malamai suna saɓani game da ta'arifin waye annabi, wa ake nufi da annabi kuma ake nufi da manzo. Akwai maganganu da yawa, amma dai mafi rinjayar magana wacce dalilai suka fi ƙarfafa shine shi annabi shine wanda Allah ya masa wahayi, ya gaya masa abin da zai yi, ya kuma sanar da muminai da suke tare da shi. Wato shi annabi Allah subhanahu wataala yana masa wahayi ne ya aiko shi zuwa ga al'umma da take mumina, ya karantar da su, ya gaya musu abin da ya kamata su yi, ya yi musu hukunci yayin da suka yi saɓani, ya tsayar musu da shari'ar Allah. Wannan shine annabi. Allah yana cewa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nurun yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu. Kaga annabawa Allah ya ambata ya ce suna hukunci da at-taura ga waɗanda suka tuba, su ne muminai waɗanda suka koma suka karɓi shari'ar Allah, ya yi musu hukunci da abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Ar-rasul shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya aike shi zuwa ga wasu mutane waɗanda suke kafirai, wanda suka saba wa umarnin Allah, suka kafirce wa Allah don ya isar musu da saƙon Allah. Saboda bambancin su, shi annabi cikin al'umma mumina yake, amma shi manzo ana aika shi ne zuwa ga al'umma da take kafira. Haka wannan shine abin da ya fi wato inganci cikin abin da malamai suka faɗa dangane da tantancewa tsakanin waye manzo waye annabi. Amma akwai abin da ya fi shahara a wajenmu ana karantawa aka ta islamiyya cewa shi annabi shine wanda aka aike shi, shine wanda aka yi masa wahayi amma ba umarce shi da ya sanar da kowa ba. To wannan babu shi, a ce an masa wahayi an sanar da shi ilimi a ce kuma ya ɓoye. Ko malamai suka ɓoye Allah la'anta su yake, bari annabawa a ce shi kaɗai yana ganin ana yi ba daidai ba amma kai magana saboda shi annabi ne. Abin nabi za ka yi saba Allah a gabansa ba zai iya magana ba, amma malami dole ya magana. Kaga hankali ba za su karɓi wannan ba. Saboda haka shi ma annabi yana isar da saƙon Allah, sai dai mutanen da yake tashi a cikinsu annaba abin nan muminai ne ba kafirai ba. Su kuma manzo shine wanda Allah subhanahu wataala yake aika shi zuwa ga mutanen al'ummomin da suke al'umma da take kafira. Ba sharadi ba ne ga manzo dole sai ya zo da sabuwar shari'a, ba dole sai ya zo wa al'ummarsa da wata shari'a sabuwa ba. Domin akwai cikin annabawan Banu Isra'ila wanda sun zo amma da attaura suka yi abin nan, ko kuma da shari'ar annabawan da suka gabace su, kamar Annabi Yusuf alaihi salam ya yi aiki ne da shari'ar Ibrahim alaihi salam mahaifinsa. Haka na Annabi Yaqub, tabatu millata aba'i, yace Ibrahim, Ishaq wa Yaqub. Saboda haka ya zo amma abin da ya yi shari'a da shi shine abin da ya gada daga mahaifinsa da kuma kakansa. Annabi Dawud manzo ne na Allah, Annabi Suleiman manzo ne na Allah, kamar yadda Annabi Yusuf manzan Allah ne. Allah na cewa laqad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinat fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi hatta idha halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula. Kaga shi Annabi Yusuf manzo ne. Allah yake cewa hakika Yusuf ya zo muku da hujjoji bayyanannu min qablu, gabanin zuwan Annabi Musa alaihi salam. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi, ba ku gushe ba kuna shakkar abin da ya zo muku da shi, hatta idza halaka, har sai da ya mutu ya koma ga Allah, qultum, sai su kuka ce lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula, to bayan sa Allah ba zai sake aiko manzo ba. Shi kaga Annabi Yusuf manzo ne da Allah subhanahu wataala ya aiko, duk da cewa ya yi aiki da shari'ar da Annabi Ibrahim alayhi salam ya zo da ita. Hakanan Annabi Dawud da Sulaiman dukkaninsu manzanni ne, shi yasa Allah subhanahu wataala ya ambace su a cikin jerin manzanni, ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa ataina Dawuda zabura, sai ce wa rusulan Qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayk wa kallama Allahu Musa taklima. Kaga a cikin jerin gwanan annaba manzanni Allah ya ambaci Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, cewa Sulaimana wa ataina Dawuda zabura, sai cewa rusulan, da kuma wasu manzanni da muka yi musu wahayi wanda mun baka labarin su, da wasu kuma waɗanda ba mu baka labarin su ba. A wani lokaci shi kansa annabi manzo ne, tunda Allah yana aika shi zuwa ga mutanensa, sai dai shi manzo ne muqayyad, ba manzo ne mutlaqi ba, ba mutlaqin rasul ba, shi ba a kiran shi rasul, duk da cewa shi ma an aike shi zuwa ga mutanensa. Allah yana cewa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyatihi. Kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala yana nuna cewa shi ma annabi aiko shi akai, saboda shi ma rasul ne, sai dai rasul ne muqayyad, ba ar-rasulul mutlaq ba, shine manzo. To wannan shine bambanci tsakanin annabi da manzo. Babu shakka risala, manzanci yana gaba da annabci. Manzanni su ne gaba sai annabawa, annabawa su suke bin manzanni, saboda dukkan wani annabi manzo, dukkan wani manzo annabi ne, amma ba dukkan annabi ne yake rasul ba, yake manzo. Saboda kaga ta nubuwa tana abin nan, risala tana kunshe da nubuwa, amma ba dukkan nubuwa ce take kunshe da risala ba. Allah ya ce fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirin. Mubashshirina wa munzirin wannan shine hal ne, dukkanin su hal ne, kamar yadda ake ambata a nahau hal ne, domin Allah subhanahu wataala ya aiko su ne halin kasancewar su masu albishir, masu gargaɗi a lokaci guda. Ba wai ana nufin cewa Allah ya aiko wasu annabawan su yi albishir ba, wasu kuma su yi gargaɗi. A'a, kowane annabi yana haɗa waɗannan ayyuka guda biyu ne, yana al'inzar ko annizara, yana kuma albishara, yana gargaɗi, yana kuma albishir, yana gargaɗi da yana albishir da ladan da Allah subhanahu wataala zai ba waɗanda suka yi aikin ƙwarai, yana kuma gargaɗi da azabar Allah ga wanda ya saba umarninsa. To mubashirina suna albishir ga wanda Allah daga wanda ya wa da'a, ya wa Allah da'a, da cewa akwai sakamako da tagomashi da zai samu na wannan da'ar da yawa Ubangiji. Allah zai bashi wato rayuwa mai kyau a nan duniya, zai bashi ƙarfin jiki, zai bashi ƙarfin zuciya, zai bashi lafiyar zuciya, ainihin zai bashi abin da yake mafi ɗaukaka, mafi girma, shine aljanna ko kuma yarda ta Ubangiji. Sannan su yi gargaɗi ga wanda ya saba wa Allah da cewa wannan saban da yake wa Allah zai ga sakamakonsa nan gaba. Ubangiji subhanahu wataala na iya haramta masa arziki, yana iya sa masa rauni, yana iya wato zai jefa cikin wulaƙanci da kuma rayuwa mai kunci. Mafi tsananin abin da zai fuskanta shine fushin Allah da azabarsa. Allah subhanahu wataala yana cewa qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladun wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Kaga a nan an faɗi al-mubashshir bihi, a can an ce mubashshirina, amma ba faɗi meye suke albishir da shi ba. Amma a wannan ayar Allah subhanahu wata'ala ya faɗi menene suke albishir da shi, kuma ya faɗi menene suke gargaɗi, ce liyunzira ba'san shadidan min ladun, dan ya yi gargaɗin azaba mai tsanani daga gare shi. Suwaye zai yi wa gargaɗi? Ayar gaba ta bayyana wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilm, har zuwa ƙarshen aya. Sannan kuma ta bayyana bisharar da zai yi, suwa zai yi wa, sannan da me zai musu bishara. Wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana, ga waɗanda suke yi imani ko kuma muminai waɗanda suke ayyuka na ƙwarai, cewa suna da lada wanda yake mai kyau, shine gidan aljanna, makithina fihi abada, wanda za su zauna a cikinsa dindindin har abada. Saboda haka wannan shine mafi wato a dunkule, wannan shine aikin da Allah subhanahu wataala ya bawa annabawa, shine al-bishara wan nidara, su zo su yi gargaɗi, su yi albishir, su kuma yi gargaɗi. Sannan Allah ya ce wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi, ya saukar da littafi tare da su bil haqqi, da gaskiya, wato irin abin da Ubangiji subhanahu wataala ya ba su, ya saukar musu a cikin waɗannan littattafai waɗanda suka ƙunshi labarurruka na gaskiya, labarurrukan abubuwan da suka wuce da abubuwan da za su zo nan gaba, Da abubuwan da za su faru a ranar gobe kiyama da sakamakon da Allah ya tanadarwa muminai da waɗanda wanda ya tanadarwa kafirai, dukkan su labarurruka ne na gaskiya da wannan littafai suka kunsa, kamar yadda suka kunsu al'awamirul adila. Duk abin da yake ciki na umarni ko hani kunshe yake ko tattare yake da adalci, babu abin da yake na zalunci a ciki. Don haka duk abin da wannan littattafai suka kunsa gaskiya ne, da wannan littattafai ne suke wa mutane hukunci a cikin duk abin da suka yi saɓani a kansa. Alkitab da Allah ce wa anzala ma'ahumul kitab, alkitab ana nufin abin da aka riga aka rubuta shi ake cewa alkitab almaktub, abin da aka rubuta. Sannan akan kira alkitab ana nufin a shari'a, Allah ya ba su shari'a. Saboda haka ita shari'a kuma ana umartar mutane su rubuta ta domin wannan shi zai taimaka wajen tsare ta. Shi yasa ake kiranta alkitab din, domin akwai umarni na Allah subhanahu wataala da a kiyaye wannan shari'a, bi mastuhfizu min kitabillah. Saboda haka akwai buƙatar a kiyaye ta, kiyaye ta kuma zai buƙaci a rubuta ta. Saboda haka cikin abin da Allah subhanahu wataala ya bawa annabawa, wasu ya gaya mana ya ba su a rubuce, kamar annabi Musa alaihi salam, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsiran li kulli shay. Haka Allah ya gaya mana cewa shi annabi Musa Allah subhanahu wataala ya bashi at-taura a cikin alluka, wato a cikin allo wanda yake a rubuce. Sauran annabawa ba duka ne Allah subhanahu wataala ya gaya mana ba ya ba su a rubuce. Allah ya ce mana suhufi Ibrahim, ya gaya mana cewa abin nan Nabi Ibrahim shi ma littattafansa a cikin takardu suke, haka nan annabi Musa alaihi salam a rubuce suke. Sauran kuma Allah bai gaya mana ba yaya suke. Saboda haka a cikin annabawa akwai waɗanda Allah ya ba su littafin su a rubuce, wasu kuma Ubangiji ya saukar musu da wahayi wanda shine shari'a, wanda kuma ya umarce su da su rubuta. Shi yasa zaka Alqur'ani tun ba a rubuta shi ya koma kundi guda ɗaya ba ake kiran shi alkitab. Zalika alkitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah ya kira shi alkitab duk da cewa bai zama rubutacce a cikin kundi ɗaya ba, saboda abin da ake buƙata kenan a wajen muminai na su rubuce shi ya zama littafi wanda zai zama da sauƙin ɗauka a gurin kowa da kowa. A nan za mu ga Allah subhanahu wataala cewa anzala ma'ahumul kitaba. Alkitab mufrad ne ba jam'i ba ne, amma mufrad a nan ana nufin da yawa, wato ana nufin jinsi. Al na listighraqil jins tana nufin littattafai, saboda kowa dai ya riga ya san cewa ba littafi ɗaya ne aka saukarwa duka annabawa ba, kowa da irin nashi. So ba yadda za a yi ka fahimci alkitab a nan ana nufin duk annabawa Allah ya ba su littafi ɗaya. Saboda haka yana nufin dai kowanne Allah ya ba shi littafi. Wasu suna cewa alkitab a nan wa anzalna ma'ahumul kitab yana nufin an ba wa wani sashi nasu, wasu kuma wani sashi kuma ba a ba su littafi ba. Amma wasu daga cikin malamai suna cewa babu dalilin da zai sa mu ɗauki cewa wato akwai annabawan da ba a ba wa littafi ba, tunda Alkur'ani ƙarara ya nuna mana cewa an ba su littafi. To tunda an ce an ba wa annabawa littafi, to ya kamata mu bar shi a haka, kada mu ji cewa an ba mu wasu ba a ba wasu ba, domin in muka ce an ba mu wasu ba wa wasu, wannan ya saba zahirin Alkur'ani. Zahirin Alkur'ani abin da yake cewa an ba su, wa anzalna ma'ahumul kitab. Ma'ahum ya nufin su duka tare da su Allah ya ba su littafi. Allah suratul Hadid yana cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan. Allah ce hakika mun aiko da manzanninmu da hujjoji bayyanannu, sannan mun ka saukar musu da alkitab, littattafai. Saboda haka kaga a nan ma Ubangiji bai ce wa anzalna ma'a ba'dihim ba ko li ba'dihim, sai ma'ahum, wanda yake nuna gaba ɗaya Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su littafi domin su isarwa da mutane abin da ya ainihin musu wahayi da shi. Ba wa annabawa kowanne a bashi littafi ba dole ne ya zan shari'ar ta sha bamban ba. Yana yiwa a bashi littafin amma kuma shari'ar zama ita ce dai, kamar annabi Yusuf alaihi salam littafinsa bai ƙunshi wani abu da ya saba shari'ar annabi Ibrahim alaihi salam ba, ko kuma annabi Dawud, annabi Suleiman da suka zo abin da aka bashi bai saba wa abin nan ba. Annabi Isa alaihi salam ta fuskar shari'a da yawa abin da ya zo da shi shine abin da annabi Musa alaihi salam ya zo da shi. Dan inda abubuwa ne yan kaɗan wanda suka zo inda ya ce wala uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, dan halatta muku wani sashin abin da aka haramta muku.
A can da Yahudawa sun yi ta yin rashin kunya da rashin da tsiyace-tsiyace iri-iri, wanda ta ja Allah subhanahu wataala ya ta haramta musu wasu abubuwa na kayan more rayuwa da jin daɗi. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira. Saboda zaluncin su ta sa Allah subhanahu wataala ya riƙa haramta musu abubuwa da yawa. To Annabi Isa alaihi salam ya zo ya halatta musu wani sashi na abubuwan da aka haramta musu, amma sauran abubuwan da suke cikinsa na hukunce-hukunce na littafinsa Injila da ya bai saba wa abin da yake cikin Attaura ba. Saboda haka za ka ga yanzu za ka ɗauki Old Testament da New Testament, za ka samu hukunce-hukuncen suna cikin Old Testament ne. New Testament za ka samu da yawanci wa'azuzzuka ne da irshadat, irin faɗakarwa da jan hankali da ainihin ƙoƙarin sawa mutum tsoron Allah da tausayi da rahama a cikin zuciya. Amma ba za ka samu abin da ya shafi shari'a. Har yanzu za ka samu Yahudawa su suke da fiƙihu cikakke na hukunce-hukunce, suna da hukunce-hukuncen tsahara, tsarki da duk wani abin da ka sani muna da shi a cikin littattafai. Su ma suna da irin nasu na Yahudawa. Su suke da abin nan, suna da littattafan da suka yi wa Attaura sharhi, wato kamar littattafan tafsiri da muke faɗa, suna littattafan fiqhu, don haka duk suna da wannan. Shi yasa su suke da hukunce-hukunce ba kamar Nasara ba. Nasara haka suke kara zube, sai dai kawai ita waƙe-waƙe. So saboda haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ya ba su littafi bil haqq, ya sauka musu da littafi bil haqqi, da gaskiya. Da gaskiya to ana nufin Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan littafi, saukar da shi gaskiya ne, daga Allah yake. Ya zama bil haqqi a nan yana da alaka da anzala. Ya ba su littafin, kuma wannan littafin da ya ba su gaskiya ne, shine ya ba su. Ko kuma bil haqqi yana nufin littafin ya ƙunshi gaskiya, abin da ya zo da shi gaskiya ne. Idan labari ne to gaskiya ne, idan hukunci ne adalci ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimatihi. Saboda ka duk abin da Allah subhanahu wataala ya faɗe shi a cikin Alqur'ani, zaka same shi yayi daidai da abin da yake waƙi. Babu abin da Allah yake faɗa ya kuma saba wa abin da yake a ƙasa. Zaka samu yadda ya faɗa haka yake. Don haka ya ba su wannan littafi wanda yake kunshe da labaran gaskiya, kuma hukunce-hukuncensa suke na adalci. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nas. Liyahkuma, ko dai shi annabin yayi hukunci da wannan abu da Allah subhanahu wataala ya bashi, da zamana abin nan damirin yahkuma yana koma zuwa ga annabi, wanda za a fahimta da kalmar annabiyin, ko kuma ya zama liyahkuma, shi Allah subhanahu wataala kansa ya ba su littafi don ya musu hukunci da gaskiya, ko kuma liyahkuma alkitabu, shi littafin ya yi hukunci. Dukkan waɗannan ma'anoni za su iya shiga ƙarƙashin wannan gaba. Saboda haka Allah subhanahu wataala shi ya nufi hukunci da gaskiya a tsakanin mutane, ya saukar da wannan hukuncin a cikin littafinsa, sannan manzansa ya zartar da wannan hukunci tsakanin mutane. Saboda haka al-hukmu, hukumul kitabi bainan nas, hukuncin da littafi yake tsakanin mutane shine ya yi musu bayanin abin da yake gaskiya, ya kuma shiryar da su, sannan kuma ya nuna musu dalilai waɗanda suke nuna ɗayantakar Allah da kaɗaitakarsa. Fi makhtalafu fihi, cikin abin da suka yi saɓani, cikin abin da suka yi saɓani, wato gaskiyar da suka ɓoye, gaskiyar da suka ɓoye alƙur'ani, abin da littattafan nan su fito su bayyana, domin gaskiya guda ɗaya ce. Duk abin da ba gaskiya ba sai dai ya zama ɓata ne ko kuma kuskure ne. Shi yasa malamai suke cewa duk abin da aka yi saɓani a kansa na ijtihadi, al-musibu fihi wahid, wanda yake da ya dace da gaskiyar guda ɗaya ne. Baiwa al-haqqu la yata'addad wa yata'addad wa yatanaqad. Wanda ya faɗi magana, wanda ya faɗi akasinta, kuma ya zan duk gaskiya, ba zai yiwu ba. Wannan malami ya ce abu kaza haramun ne, wanda ya ce abu kaza wajibi ne. To kaga bai yiwu a ce wanda ya ce haramun gaskiya ya faɗa, wanda ya ce wajibi gaskiya ya faɗa. To ya za a yi ka iya ɗaukan waɗannan biyu kai aiki da su? Kaga dole akwai ɗaya cikinsu mai gaskiya. To saboda haka duk abin da aka yi saɓani a cikinsa akwai gaskiyar inda take. Tana yiwa mutum ya gane ta, tana yiwa kuma ya jahilce ta, tana yiwa ya kuskure mata.
Allah subhanahu wataala ya ce wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Babu kuma wato ba wasu ne suka yi saɓani a cikinsa ba sai waɗanda aka ba su shi, aka ba wa wannan littafi bayan gaskiya ta zo, bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu, baghyan bainahum, dan zalunci tsakaninsu. Wato yayin da Allah subhanahu wataala ya ambaci ni'imar, babban ni'imarsa ta saukar da littattafai ga ahlul kitab, ya kuma nuna cewa littattafan da suka sauka ya kamata su zama sun haɗa kansu, ba su kawo saɓani tsakaninsu ba. Ya kamata su haɗa kansu su zama al'umma ɗaya, su zama kuma suna manufa ɗaya, suna faɗar magana ɗaya. To amma kuma saukan littafan maimakon su zama haka, sai kuma suka zama sun sassaɓa, sun ƙara sassaɓa a cikinsu, saboda wasu suna ƙoƙarin yadda za su zalunci wasu ko za su cutar da wasu. Nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna cewa waɗanda Allah ya ba wasu ilimi, musamman ilimin littafi, su ne aulan nasu bil ijtima'i alai, su suka fi kowa cancantar ya zamana sun kansu ya haɗu akan wannan gaskiyar da Allah ya ba su, littafin da Allah ya ba su da gaskiyar da yake da ya nuna musu, musamman ma bayan abubuwan da ya bayyana musu a ciki bayyanannu ne ƙarara. Wato kamar yadda ya ce min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, al-dalailul bayyina, wato hujjoji wanda suke ƙarara, wanda la labsa fiha wala ghumut, babu wani abin da zai rikitar da su a ciki, babu abin da zai wahalar fahimta a ciki. To maimakon wannan bayyanannun abubuwa su haɗa a kansu, sai ya zamana kuma sun sassaɓa, kowa ya kama wata hanya daban. To kaga wannan shine ɓata wanda yake mai nisa, a ce abin da yake bayyananne a fili ƙarara mutum ya tsallake shi, to wannan shine bayyananniyar ɓata, dalalin mubin kenan. Yayin da zaka tsallake abin da baka gane ba ko ka saba abin da baka gane ba, to anan kana da uzuri saboda rashin sani, ko abin da baka fahimce shi daidai ba, nan ma kana da uzuri na rashin fahimtarsa daidai. Ka yi ƙoƙarin ka fahimta, Allah bai baka ikon ka fahimce shi daidai ba, nan ma kana da uzuri. Amma abu ya zo ƙarara ƙarara a yi bayanin abu, mutum ya sa ƙafa ya taki, ya kawo wani abu na son zuciya, to in baka kira wannan dalalun mubin ba, to me zai zama dalalun mubin kenan? Babu shi. Allah ya ce lizzakari mithlu hazzul unthayayn, mace a namiji a bashi kasan mata biyu, ka zo ka ce a daidaita su. Wani in bai zama dalalun mubin ba, to menene dalalun mubin? Amma duk da haka sai ka samu wasu suna ƙoƙarin kakkarewa. To ai ka san shugaba ba a san taɓa shugaba, shugaba ne na musulmi, ta yi jahilci ne, saboda jahilci shugabannin nan namu suna da jahilci, don haka ai masa uzuri. Jahilci idan ba a karanta masa aya ba, balarabe ne, babu wani balarabe a duniya duk yadda ya kai ga zama bagware baya fahimtar larabcin yadda ya kamata. Allah ce lizzakari mithlu hazzil unthayayn, a ce wai ya kasa fahimta. To aje ma bai fahimta da farko ba, larabcin ya masa tsauri, sai malaman suka ce ga abin da Allah ya ce. Mutum tasowarsa ai ya ga ana mutuwa ana raban gado, wataƙila ma shi an raba an bashi kaso biyun, ya karɓe kuma wancan lokaci. Sai yanzu ya ce a ce masa a ce bai gane ba. Don na ga a wani group haka na wasa ana ta rigima, wasu suna ta ƙoƙarin su ce bai kamata a tsananta ba, tana yiwa ya kasance kun san yadda suke jahilai ne ba su gane ba. A nan wurin da yake ƙoƙarin sanar da wannan dokar, wani ya tashi ya ce alƙur'ani, ya ce ka ga mu ka daina ka alƙur'ani, ba magana alƙur'ani muke ba, muna magana constitution. To wani uzuri zaka bashi? Me yake so a yi masa? Allah yake so ya sauko lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Shi ma sai Allah ya sauko da kansa ya taba shi ya ce kai sibsi. Saboda haka bata bayyananne shine yayin da hujja ta zama bayyananniya, mutum ya sa kafa ya tsallake ta. To abinda Yahudawa da Nasara suka yi, malamansu galibi hujjojin da suke bayyanannu karara, wanda suke tabbatar da kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala da gaskiyar manzansa da gaskiyar Alƙur'ani, su suka sa kafa suka take suka danne suka yi watsi da ita. Shi yasa ba su da Ba su da uzuri. Littattafan da littafin Attaura da littafin Injila duk sun zo da bishara da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai suka zo suka watsar da wannan. Kaɗan ne daga cikinsu waɗanda suka shaida, suka karɓi wannan kira, suka abin nan. Shi yasa a wani gwal cewa laqad ataina Musa alkitab fakhtulifa fihi walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum wa innahum lafi shakkin minhu murib. Ce Allah ya ba Annabi Musa littafi, sai suka sassaɓa a cikinsa. Kaura Allah subhanahu wataala ya aiko, yana aiko manzanni domin su su bata wannan wato barnar da mutane suka haifar saboda son zuciya. Manzanni sun zo sun yi aiki, sun bar abin da yake yadda take bayyananniya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa taraktuhum ala mahajjatin bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Na bar ku akan hanyar da take faraƙal, daranta kamar rana yake, babu mai kauce mata sai halakakke. Dukkan abin da yake sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, zaka kula cewa akwai haske tare da shi, akwai nutsuwa tare da shi, akwai kamun kai, akwai dattaku, akwai kamala. Duk abin da ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai an maka bayani ba. Za ga akwai ci barkatai a ciki, akwai hayaniya, akwai hargowa, akwai rashin tsari, akwai kowa ya gaban kansa. Sauraka za ka samu kowa ya gaban kansa. Yanzu ka je sallar Juma'a, Juma'a na duk sati ake yi, za ka samu duk masallacin Juma'an da za ka samu, sawa'un na 'yan sunna ko na 'yan bid'ar, za ka samu kowa a zaune. Saboda me? Saboda sunna ya zo. Za ka same shi a zaune a nitse da daddomarsa, in mai carbi ne yana jan carbinsa, in mai nafila ne yana nafilarsa. Za ka same shi a nitse, liman ya zo ya yi huɗu ba a nitse, ya yi sallah raka'a biyu ba zai ƙara ba. Amma ka je guraren da ake maulidi. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dakata, a dakata.